Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na Kasan Addininka, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Idan ba manta ba, shirinmu yana magana ne akan yadda ittisaful muwazzifu bil iffati was salamati min akhdhi rashwa wal hadiyya. Wato siffantuwar ma'aikaci da ya zamanto kamilin mutum, kammalalle, mutumin da ya san yana da iffa, ma'ana shine mutumin da ya zamanto kamamme, mai kamala, mai mutunci, sannan kuma ya zamanto ya tsira daga karɓan cin hanci daga aikin da yake, sannan kuma ya tsira daga karɓan wata kyauta wanda ita ma bata dace ba. Wala Allah an masa kyautar ce amma ta wata fiska, domin nan gaba kaɗan kila wata buƙata za ta bullo kuma a nemi yadda yake. Mun ga yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa wanda duk ya karɓi wani cin hanci ko ya karɓi wata kyauta ko ya ci dukiyar mutane ta hanyar da bai kamata ba, yana daga cikin sabubban abin da ya sa Allah baya karɓan addu'ar wasu mutane. Babu shakka hadisin manzon Allah ya nuna manzannin Allah, Allah ya umurce su cikin Alkur'ani da cewa su ci tsarkakakken abu kuma su aikata aiki nagari, domin Allah ya ce ina kallon aikinsu. Sannan ya kira masu imani ya ce kuma ku ci daga tsarkakan abubuwa. Sannan sai manzon Allah ya ambaci wani mutum, wato matafiyi ne, yana cikin wahalar tafiya, sannan yana miƙa hannunsa zuwa sama yana kiran Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Manzon Allah ya ce abincin da ya ciyo haramun ne, sannan abin da ya sha a cikinsa haramun ne, sannan tufarsa da ya sa ta rufe tsiraicinsa ta haramun ce, sannan kuma guzurin akawun ɗinsa haramun ne. Ce ta ina za a amsa masa? Ma'aikacin da ya kuskura ya cika akawun ɗin shi da cin hanci da cin rashawa, to babu shakka yana cin haram kuma yana sa haram kuma yana shan haram kuma yana da guzurin akawun na haram. Wannan cin dukiya ce ta hanyar barna, don haka ya zamanto wannan yana sabbaba masa abin da zai hana shi shiga aljanna. Banda wannan kuma ya ce za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani, wato ba abin da ya dame su da kowace irin dukiya, don haka duk kuɗin da ya zo kawai kuɗi in ya shiga hannunsu shine halal. Idan kaga sun ce dukiyar haram ne, to bata shigo hannunsu ba. Ma'ana kenan su ne waɗanda Bahaushe ke cewa haram yaki kuma halal yaki. Ta ko ina inda sun samu kuɗi ya zamanto halal. Manzon Allah ya ce wa mutanen duniya, wanda duk ya samu ba zai ci haram ba daidai da cikin tafin hannunsa, to ya yi ƙoƙarin ya kare kansa. Wanda duk yake zai iya kare kansa ya sa wani abu ya tsare tsakaninsa da abin nan, duk wanda ya san zai iya sa wani abu ko zai guji wani abu ya kare shi daga barin wuta, ya zama sanadiyar shigansa aljanna, to babu shakka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya aikata. وقد ورد في سنة الرسول صلى الله عليه وسلم أحاديث تدل على منع العمال والموظفين من أخذ شيء من المال. Hadisai da dama sun zo waɗanda suke nunawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana nuni, irin waɗannan hadisai suna nuna ma'aikacin gwamnati kada ya karɓi wani abu daga wajen wani ma'aikaci na daga wajen wani mutum na dukiya ko na rashawa, walau summiya hadiya, ko da an ambace ta da kyauta ne. Ma'ana kenan ma'aikacin gwamnati fa yana da hatsari da dama. Kaga shi ba za a yi masa kyauta ba kuma ba za a ba shi cin hanci ba. Hadisai da dama sun zo akan wannan saboda tsoron da ake tun da yana riƙe da wani ofis na gwamnati, to ba abin mamaki ba ne ya zamanto cewa zai ci wannan abin ta hanyar da bata dace ba, kuma zai iya juyar da wani haƙƙi da ya shafi kila wanda ya bashi wannan haƙƙin, ko kuma ya bashi wannan abin, ko kuma ya jawo masa, ko kuma ya sama masa amfani. Ma'ana kyautar kila tana iya amfanar wanda ya ba da ita. To kaga ta wannan hanyar zai iya karkatar da wani haƙƙi. Misali kamar yanzu yadda ake yi, kawai daga zarar an baka kwamishina ko an baka minista ko an baka wani matsayi, to shikenan sai ka ga wani da kwandon tumatir, wani ka gan shi da attaruhu da tattasai ɗan Jos da dankali da gaurayin manja, wasu ma ka gansu har da shanu da ɗan maraƙi, duk ana ta kawowa. Yanzu dan Allah wannan kyauta ce? Kuma kai wadda aka ba ma kwamishina, ka tuna mana, kana fa cikin garin, a garin kake tare da su, ba wanda ya taɓa ɗaukowa ya zo ya baka wannan abu. Wani ko zuwa gidanka baya yi, amma yanzu saboda an naɗa ka sai a ɗauko wannan. Kai ba za ka kori wannan kyautar ba? Irin wannan kyautar ba ta halatta ka karɓe ta.
Saboda kyauta ce ta zirawa, kuma kyauta ce ta neman amfani. Duk waɗannan nau'i ne na cin hanci, ko da an ambaci abin da kyauta ne. Don haka hadisan Manzon Allah da dama sun zo waɗanda suka yi hani akan ma'aikacin gwamnati, akan wanda yake da wani babban matsayi, irin su alƙalai, irin da dai sauran kai kowane ma irin ma'aikaci, in dai akan aikinka ne wani zai cire wata kyauta ya baka, to babu shakka wannan kyautar ba kyauta ba ce, wannan cin hanci ce, kuma wata matsala ce ta daban wadda ake son a jefa ka a ciki. Minha, daga cikin hadisan da suka yi hani akan wannan, hadisu Abi Humaid Sa'idi radiyallahu anhu قال: استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأسد يقال له ابن اللتبية على الصدقة، فلما قدم قال: هذا لكم وهذا لي، أهدي لي. قال: فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فحمد الله وأثنى عليه وقال: ما بال عامل أبعثه فيقول: هذا لكم وهذا أهدي لي، أفلا قعد في بيت أبيه أو في بيت أمه حتى ينظر أيهدى إليه أم لا؟ والذي نفس محمد بيده لا ينال أحد منكم منها شيئا إلا جاء به يوم القيامة يحمله على عنقه، بعير له رغاء أو بقرة له خوار أو شاة تيأر. ثم رفع يديه حتى رأينا أفرتي إبطيه، ثم قال: اللهم هل بلغت، مرتين. رواه البخاري ومسلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ɗauki wani ma'aikaci aiki a cikin dukiyar gwamnati, aka sa shi ma'aikaci ne, ana biyansa albashi a ciki. Wani mutum ne daga ƙabilar Asdi. Wannan mutumin ana ce masa Lutbiya, Ibnu Lutbiya. An aike shi je karɓo sadaka, ma'ana ya karɓo haraji ko sadakar zakka da ta gina baitulmal. Aka aike shi ya je yi wannan aikin. Don Allah ya tura shi a matsayin ma'aikacin gwamnati. Falamma qadima, lokacin da ya dawo, ƙala, sai ya ce manzon Allah: "Hadha lakum, wannan naku ne." Wato wannan shine haƙƙin baitul mali, harajin da aka ce in karɓo. "Wa hadha li, wannan kuma nawa ne, uhdiya li, an mun kyautarsa ne. Ƙala, ya faɗi haka. Faƙama Rasulullah, sai manzon Allah ya tashi nan take, alal mimbar, ya hau kan mimbari. Saboda manzon Allah abin ya wuce wai yanzu ya tsaya yana masa magana, kawai sai ya hau mimbari maza maza kamar ranar Juma'a zai yi huɗu ba. Fahamidallah, ya gode ma Allah, ya yi alhamdulillah, ya yabo, wa asna alaihi, ya yi kirari akan Ubangiji. Wa ƙala, sai ya ce: "Ba balu amilin, mai ya samu ma'aikaci, mai ya samu ma'aikaci?" Mamaki manzo Allah yake, mai ya samu ma'aikaci da zan aike shi in ta da shi aiki, na sa shi aiki, ina biyan sa albashi, sannan in tura shi wani aiki ya dawo ya ce mun: "Hadha lakum, wannan naku ne, wa hadha uhdiya li, wannan kuma an bani shi kyauta." Afala qa'ada fi baiti abihi, mai ya hana shi ya zauna a ɗakin uban shi, aw fi baiti ummihi, ko ya zauna a ɗakin uwarsa, hatta yanzura a yuhuda ilaihi, sai ya duba za a yi masa kyautar, za a kawo a bashi ko kuma ba za a bashi ba. Duk wani ma'aikaci da za a bashi don aikinsa ne, ba wai don abin nan ba ne. Ai akwai mabarata ma an wuce an ƙiya ba su, akwai makafi da guragu an wuce an ƙiya ba su, akwai marasa lafiya a asibiti an ƙiya ba su, akwai mabukata da dama, akwai fakirai. Shi mai bayarwan kansa akwai fakirai a kusa da shi a unguwarsa, amma bai ba su ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ya zauna a ɗakin ubansa idan za a bashi, ya zauna a ɗakin uwarsa ya gani idan za a bashi. Za ka zo ka ce wannan kyauta aka baka? Wallazi nafsu Muhammadun biyadi, na rantse da wanda ran Muhammad yake hannunsa, shine Allah, la yanalu ahadun minkum minha shay'un, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai samu wannan kyautar ya karɓa, da za a bashi kyauta a matsayin aikin da yake yi, a bashi wannan kyauta ya karɓa, illa ja'a bihi yawmal qiyama, wallahi sai ya zo da shi ranar tashin alƙiyama, yahmiluhu ala unuqihi, yana ɗauke da wannan abun akan wuyansa. Idan raƙumi ne aka bashi, lahu ruga, zai zo yana kururuwa yana ƙara a kansa. Au baƙaratun, idan saniya ce kuma aka bashi cin hancin ko wannan kyautar, zai zo da ita a kansa tana kuka. Idan akuya ce haka zai zo da ita tana ƙara. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗaga hannunsa Har sai da muka ga jan hammatar a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ce, Allahumma hal ballagtu, ya Allah, shin na isar? Manzon Allah, ka isar, kuma mu mun isar. Yana tambayar mutane ya ce, Allahumma hal ballagtu, ya Allah, na isar? Marrataini, har sau biyu. Manzon Allah, ka isar da saƙo, kuma saƙo ya iso ma al'umma, ya rage ma kowa. Ko dai ka karɓi cin hanci gobe a ganka da shi, ko ka karɓi wata kyauta da bata dace da kai ba gobe a ganka da ita akan ka ranar tashin alkiyama a wuyanka, ko ka karɓi raƙumi. Akwai wanda suke karɓar raƙuma, wasu ko buhunan tattasai haka za su ɗauko, wasu ko abubuwa za su ɗauko iri daban-daban, saboda ba kyauta ce ta Allah da Annabi ba. Dan an naɗa ka kwamishina kawai sai mutane, wani ya sayo shinkafa, wani ya sayo nama, wani ya da can kana garin ba wanda ya baka, sai dalilin wannan naɗin. Kar ka karɓa, ka gaya ma kowa ya ɗauki kayansa, ƙarya suke, munafukai ne. In kuma ka karɓa, kai ma maha'inci ne, babu shakka ka haramun ka karɓa. Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisi a hadisi na 7174. Imam Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 1832. Wa hadha lafzuhu, wannan lafazin na Imam Muslim ne. Wa fi Sahih al-Bukhari, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari hadisi na 3073. Wa Muslim, a cikin Imam Muslim ya zo a hadisi na 1700 831. Wal lafzu lahu. Wani hadisi har yanzu da yake nuna kyautar ma'aikaci ba ta halatta in an masa aiki, ko alkali ko wani majibincin babban ofis, in an masa kyauta ba ta halatta. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Aba Huraira Allah da shi, kala ya ce, fina Rasulullah, a cikin mu akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zata yaumin, a wata rana, fa zakara al-ghulul fa azzamahu wa azzama amrahu. Manzon Allah ya ambaci abin da ake kira gulul, ya ambaci gulul, ya girmama sha'aninsa, ya katanta al'amarin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ɗayan ku in ya karkata daga ɗiban gulul, shine kwasan wani abu daga baitul mali babu izini, ɗayan ku in yi wannan, yuji'u yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alƙiyama, ala raqabatihi ba'irin lahu, akan wuyansa akwai raƙumin da ya sata. Sai ma'aikata, sai waɗannan su Aba Huraira suwaye da suke kewaye da manzon Allah, sai suka ce, ya Rasulallah, ka taimake mu. Manzon Allah sai ya ce, la amliku laka shay'an, ba abin da zan iya mallaka maka, kad ablagtuka, na isar maka da saƙo. Ya sake faɗawa yake cewa wanda duk ya karɓi irin wannan, idan doki ne, to zai zo da shi ranar tashin alkiyama dokin yana hamimiya, yana ƙara. Ya ce, ya Rasulallah, taimakonka muke nema. Wanda Allah ya ce, ba zan iya mallaka maka komai ba a wannan ranar tashin alkiyama, na isar maka da saƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa wanda duk ya karɓi wannan kyautar ta akuya ko ta wani abu, zai zo da shi ranar tashin alkiyama a gansa. Ce, ya Rasulallah, taimakonka. Ya ce, ba na iya mallaka muku da komai, na isar da saƙo. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa idan ɗayan ku ya karɓi wannan abun daidai da gwargwadon zakara, a kawo maka zakara hadaya ce, cin hanci ne, za ka zo da shi ranar tashin alkiyama, gobe kiyama a kanka. Na isar muku da saƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba na iya mallaka muku komai, inda ɗayanku wato zai ɗauki irin waɗannan al'amura, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba, zai zo da wannan abun a ranar tashin alkiyama. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa daga cikin hana hadisansa da suke haramta karɓan kyautar ma'aikaci, wa minha hadisu Abi Humaid Sa'idi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala hadayal ummalu ghululun. Manzon Allah ya ce duk kyautar da aka yi wa ma'aikacin gwamnati gulul ne. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, duk wanda ya gulul zai zo da wannan abin da ya gululi ranar tashin alkiyama. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa a hadisi na 2360. Wanzur takhrijihi fi Irwa'il Ghalil. Albani yayi wannan a cikin Irwa'ul Ghalil a hadisi na 2622. Wa huwa bi ma'ana hadisuhu al-mutaqaddim fi qissati Ibn Lutbiya. Wannan ya zo har yanzu akan kissar abin Shi Ibn Lutubiya. Daga cikin hadisan da suke nuna cewa kyautar ma'aikaci haramun ne, hadisu Adi ibn Umair qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah na cewa man ista'amalnahu minkum ala amalin fakatamna makhitan fama fawqa kana gululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Manzon Allah ce duk wanda muka aikata shi, muka ɗauke shi aiki, kuma muka sanya masa albashi, sannan ya ɗauki wani abu gwargwadon allura ya ɓoye ko sama da allura, wannan zai zamanto gulul, kuma zai zo da shi a ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi shi ma hadisi ne Imam Muslim ya fito da shi, hadisi na 1833. Wa minha, daga cikin hadisin da yake nuna kyautar ma'aikaci haramun ne, hadisu Buraidata anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana cewa man amalnahu, wanda muka ɗauke shi aiki muka ba shi dama akan wannan aikin, farazaqnahu rizqan, sa'an nan muka azurta shi da albashi azurtawa, fama akhadha ba'da zalika, duk abin da ya ɗauka bayan haka, fa huwa gulul, shi ma gululi ne, zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi a hadisi na 2943 da kuma isnadi ingantacce. A cikin tarjama na Iyad bin Ghanam min kitabi Sifatul Safwati li Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yayi magana wa kana amiran li Umar, ya kasance shi ma yana faɗin irin waɗannan maganganu, yana cewa wanda duk muka bashi aiki sannan ya zamanto ya ɗebi wani abu daga cikin abin da muka bashi, ko an bashi wani abu saboda sanadiyar aikinsa, to abin da ya ci gulul ne. Babu shakka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Rashin tsare irin waɗannan amanoni su ne suka zame mana musifa a cikin ƙasa, kuma cin hanci ya watsu, ma'abota haƙƙi suka rasa haƙƙi. Yau ka duba, ko aiki za a ɗauka, wai sai an baka cin hanci. Ka dubi mutum ya zama darakta, babban mutum a ma'aikata, gidan gwamnati yake zaune, ana biyansa albashi isasshe, yana da mota, yana da direba, yana da mai masa wanki, yana da wane ne, duk an masa wannan gatar. Amma yau a ce gwamnati tana son ta ƙara ma'aikata, wai shi ne zai zo ya tsaya ya ce sai an ba shi 30,000 akan ya ba da appointment. Amma ko akwai abin kunya, amma ko baka zama babba ba, amma ko girma ya faɗi. Ɗan talakan da da kyar aka samu ya yi karatu, ko keke ba da shi, kuɗin acaɓa da zai je inda za a masa interview ba shi da shi, sai an ci bashi ake bashi. Yanzu shi ne kake jiran ya kawo maka 30,000, kana da miliyoyi a banki, amma ko baka da girma, amma daraja ta faɗi, amma ba a yi mutunci ba, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wanda watakila kai karatun da kai ma kyauta ne, scholarship ake biyan ka mai yawa, wanda shi a yanzu bai samu wannan damar ba. Wannan wanda irin cin amana ce mutane suke da ita. Mai yasa ka manta matsayi da girman daraja da Allah ya maka? Luqman ai Zulƙarnaini yana cewa lokacin da mutanen da suke inda rana take faɗuwa, su ne Yajuju wa Majuj, wasu mutane Yajuju suna musu barna. Zulƙarnaini ya zo wucewa, suka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, muna roƙonka an taji ala bainana wa bainahum sadda, muna son ka sanya tsakaninmu da tsakanin waɗannan mutane suna zuwa su cutar da mu, ka sa wata katanga. Sai ya ce fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, ku ƙarfafe ni da baƙin ƙarfe da wasu al'amura da duwatsu, zan yi ta hura wuta sai na narkar da wannan dutsen da baƙin ƙarfen nan, sannan in muku katanga a tsakaninku, saboda ni ne babbanku, ni ne wanda Allah ya fifita, ni ne Allah ya ba wanda ya ba wa daraja. Luqman ay Zulƙarnaini suka ce masa nawa za mu biya ka? Zulƙarnaini ya ce a'a, ai ba maganar biya ba ne. Ƙala ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Ubangiji ya mun. Ka duba, Ubangiji ya mai da kai perm sec, ya mai da kai wane ne, ya mai da kai wane ne, kai ne babba a ma'aikatar, duk Allah ya girmama ka. Yanzu baiwar da Allah ya maka ba za ka iya saki appointment kyauta yadda gwamnati ta ce a yi ba, sai ka sayar, sai ka karɓi kuɗi, sai ka matsa ɗan talaka. Wannan kuɗin ina za ka je da su? Haramun ne, haramun kake karɓa, kuma cin hanci ne. Wato in ba a baka ba, ba za a bayar ba, ka tozarta haƙoƙin masu haƙƙi. Wannan yasa ake ɗaukan 'yan alfarma a wajen aiki, ake ba su aiki kuma ba su cancanta ba, saboda duk wanda yake da kuɗi shi ne za a iya ba ma.
Idan kuna kuɗan ba shi da ba ku da yadda za ku yi, ba ku da sisin da za ku iya bayarwa, ba za a ɗauke shi aikin ba. Kuma gashi yana da karatun, ya tsaya kuma ya yi, kuma zai tsare amanar aikin, amma ba za a bashi ba. Saboda haka wannan ya sa muka tozarta a ƙasa, muka tozarta aikin gwamnati, ofisoshi suka tozarta, rayuwa ta yi ƙunci, al'amura suka zamanto sun ɓaci, komai ya lalace, harka ta tsaya cak, ba gaba ba baya. To wannan shine bala'in da yake damun mu, kuma kowa zai ɗanɗani wannan bala'in, ko ma ana ɗanɗana. Hatta kai da kai wannan aikin, musifar sai ta zo ma, domin ritaya za ka yi nan gaba, kuma Allah ba zai sa maka albarka ba, kuma ba zai sa maka kwanciyar hankali ba, ba zai baka nutsuwa ba. Duk waɗannan al'amura su suka jawo mana koma baya, saboda irin halin da muke ciki hali ne wanda bai da kyau. Halinmu ba shi da kyau a irin wannan. Saboda haka shi yasa abubuwa suka zamanto a lalatacce. Mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu bar irin waɗannan ayyuka. Amma shirinmu na gaba zai yi magana akan illar cin hanci da rashawa. Daga nan ne kuma za mu koma akan masu satar jarrabawa da shiga aikin gwamnati da takardun wasu, ko kuma da shiga aiki da sunan wani wanda baka cancanta ba. Ka ji ra'ayoyin malamai akan wannan al'amari, akan cewa ba daidai ba ne kuma ha'inci ne. A ji tsoron Allah, a gyara waɗannan al'amura saboda lahirar mu, saboda ma duniyar tamu ta yi kyau. Insha Allahu za ku je mu a shiri na gaba akan illar ita rashawa din.
To madalla, anan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na safiyar yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, dan majalisa mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar dokokin jihar Gombe, Ahmed Usman Haruna Fada, sai malamin da kuka ji mu da shi, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ni Abubakar Yahaya nake cewa mu tara da ku a sabon shirin na gobe.